Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin dangin abin da za a iya yin su da zuma ko a yi su da sukari ko wani abu mai zaƙi ko maɗi ko sauransu. A yi a haɗa su a yi su ko abun a soya ko kuma abun a ce an dama shi ko wani abu makamancin wannan. Wasu abubuwa na zamani da ake sha kala-kala ga su nan na kayan laƙumashe masu daɗi. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara wannan mafarki a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 146, babu zai babi na harfin zaira, yake cewa lallai idan mutum ya mafarkin wani abu da aka haɗa da wani abu na zaƙi ko zuma ko sukari ko wani abu aka dama shi kamar hura da sauransu ko maɗi da ake ko wani abu makamancin wannan, to lallai ba ƙaramin alkhairi zai samu ba da jin daɗi, ƙila ma basirarsa ta ƙaru, zai samu kuɗi ta hanyar wasa ko ƙwallo ko wani abu makamancin wannan. Kuma ana mashi bishara da mai yiwuwa haƙiƙa ya gamu da wata nadama bayan farin ciki da jin daɗi. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan.